Mita 93.1 zangon FM, Arewa Radio.
Karfe 6 agogon Najeriya, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a labaran zaji cewar mace ta farko a yankin Arewa ta zama farfesa a ɓangaren injiniyancin haɗa na'urori da injina a Jami'ar Bayero. Wani babban limamin masallacin Juma'a a Lagos ya buƙaci shugaban ƙasa Tinubu da riƙa kamanta adalci ga 'yan Najeriya. Najeriya ta sabunta yarjejeniyar musanyar kuɗi da ke tsakaninta da ƙasar China. A ƙetare, Rasha ta ce akwai yiwuwar Rasha ko kuma Amurka ta ce akwai yiwuwar Rasha ce ta ɓaro da jirgin nan da ya hatsari a Kazakhstan. Musaro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Asabar kenan, 26 ga watan Jumada Thani, shekara 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 28 ga watan Disamba na shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar da zan karanta muku labaran a yanzu. Jami'ar Bayero da ke nan Kano ta ɗaga likafar Dr. Umma Abdullahi zuwa matsayin cikakken farfesa a fannin injiniya a sakamakon wannan ƙarin girma da aka yi mata. A halin ta Umma Abdullahi ita ce mace ta farko da ta zama farfesa a fannin injiniyancin haɗa injina da sauran na'urori a arewacin Najeriya. Wata babbar malama a sashen koyar da fannin sadarwa a Jami'ar Bayero, Dr. Hadiza Ibrahim, ita ce tabbatar da ƙarin girma a shafinta na Facebook a jiya Juma'a, inda ta ce ƙarin girma ya fara aiki daga ranar 1 ga watan Oktoban bara. Dr. Umma Abdullahi, wadda a halin yanzu ta farfesa, ta kasance malama a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Kano da ke Wudil daga shekarar 2007 zuwa 2017. Daga nan ne ta wuce Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria daga 2017 zuwa 2022, kafin ta dawo Jami'ar Bayero take aiki a halin yanzu. Tunan kuma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya cika alkawarin da ɗaukar al'ummar garin 'Yan Kusa na saka masu sabon transformer a yankin su cikin kwanaki 5. Gwamnan ya yi wannan alkawari ne ranar Litinin ɗin da ta gabata yan bikin ƙaddamar da makon kula da lafiyar mata da jarirai da kuma ƙananan yara a wannan gari. Biyo bayan korafin da mutanen garin suka shigar, gwamna Abba Kabir Yusuf ya kira manajan daraktan hukumar samar da wutar lantarki a yankunan karkara ta jihar Kano domin ganawa da shi a wajen taron, inda daga nan ne ya umarce shi da gaggauta samar da mutanen garin sabuwar transformer. Sai tun kafin karewar wa'adin da gwamnan ya bayar, sai gashi an saka mutanen garin 'Yan Kusa sabuwar transformer a jiya Juma'a, kamar yadda yake ƙunshi cikin wata sanarwa. Daraktan wayar da kai na al'umma kenan na fadar gwamnatin jihar Kano, Usman Gwadabe, ya tabbatar. To hakan na zuwa ne yayin da gwamnatin jihar Kano ta kira ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya da su shiga dama da su cikin aikin tsaftar muhalli na ƙarshen wata da za a yi a wannan rana ta Asabar. Mukaddashin kwamishinan muhalli da sauyi na jihar Kano, Muhammad Yusuf Danduwa, shine ya wannan roƙo yayin duba aikin tsaftar muhalli kenan na ƙarshen wata da gabata na Juma'a kasuwanni da ma'aikatu da sauran wuraren gwamnati. Ya yi gargaɗin cewa dukkan waɗanda suke ƙauracewa shiga aikin tsaftar muhallin za su fuskanci fushin hukuma daga ɓangaren kotunan tafi da gidanka da aka samar. Kada cikin labaran barka da su za ji cewar gwamna Bala Muhammad Bauchi ya ƙuduri dokar ko kuma ya ce ƙudurin dokar sake fasalin haraji da ke gaban majalisar dokoki ta ƙasa ta fifita wani ɓangare na Najeriya. Da yake jawabi yayin da ya karɓi bakuncin mabiya addinin Kirista a Bauchin Yakubu, gwamnan ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da janye aniyar sitin garan bawul ga manufofin sauya fasalin haraji, yana mai cewa hakan na iya haifar da rikici. Ya ce ko kaɗan manufar sauya fasalin haraji ba ta yi wa Arewa adalci ba, yana mai cewa gwamnan yankin ba za su iya biyan albashi ba. Idan ba manta ba, hirar da ya da kafafen yaɗa labarai a kwanan nan, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dage cewa gyaran harajin da gwamnati ta ɓullo da shi na nan daram.
Gwamnatin tarayya za ta gudanar da kwakwaran bincike kan harin bam na kuskure da aka kai ranar Laraba da ya sanadin mutuwar mutane 10 a ƙauyukan Gidan Bisa da Runtuwa na ƙaramar hukumar Salami a jihar Sokoto. Sakataren da labarai na gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ne ya bayyana haka cikin wata sanarwa da aka ci ranar Juma'a. Ya ce ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ne ya bayyana haka lokacin da ya kai ziyarar jaji ga gwamna Ahmad Aliyu a Sokoto birnin Shehu. Ya bayyana abin da ya faru a ƙauyukan biya matsayin wani babban abin takaici, ya ko ba da tabbacin cewa za a yi bincike na tsanaki kan abin da ya faru, ta tabbatar da cewa za a yi adalci kan lamarin. Idan ba manta ba, shirkutar tsaro ta Najeriya ta bayyana cewar harin da jirgin yaƙin da sojin saman ta kai akan garuruwan an tsara shi ne domin afkawa mayakanta da kayar bayan Lakurawa, ba wai akan mutanen da basu ba basu gani ba. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani limamin wata majami'a ta mabiya ɗariƙar Katolika mai suna Reverend Father Tobias Okonkwo a jihar Anambra. 'Yan bindigar sun harbe Okonkwo, wanda ya kasance shugaban majami'a babba ɗariƙar Katolika a Nnewi, ranar Alhamis inda ta gabata babbar hanyar Onitsha zuwa Owerri. Tabbacin mutuwar tasa na kunshe ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun shugaban gwanarwar majami'ar Reverend Friday Raphael Ezogu. Har zuwa wannan lokaci hukumomin 'yan sanda a jihar ba su fitar da wata sanarwa a hukumance kan al'amarin ba. Wannan dai shine ba shine karan farko da 'yan bindiga suka kai wani shugaban majami'a farmaki ba, wanda ko da makonni 3 da suka gabata wani bishop a garin na Nnewi, Reverend Farfesa Godwin Ofala, ya yi batan dabo tare da ba direbansa, wanda har yanzu ba sake jin ɗuriyarsu ba. Nan kuma babban liman masallacin Juma'a na Lekki da ke jihar Lagos, Ridwan Jamiu, ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da kowane lokaci ya riƙa tunawa da kamanta gaskiya da adalci wajen sauke nan al'umma da ya rataya a kansa. Limamin ya yi wannan kiran ne a jiya lokacin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya halarci masallacin domin gabatar da sallar Juma'a ta da sauran mabiya addinin Musulunci. Kazalika ya addu'o'in samun nasarar shugaban ƙasa wajen tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasa ta da samar mata da ci gaba mai ɗorewa. Sannan kuma ya kira ga 'yan Najeriya da su riƙa kasancewa masu godiya ga Allah kowane irin yanayi da suka samu kansu a ciki. Sallar Juma'a da shugaban ƙasar ya halarta ita ce bayyanar sa ta farko cikin jama'a tun bayan soke gudanar da wasu ayyukansa da aka tsara gabatarwa sakamakon turmutsutsun da aka fuskanta wasu ɓangarorin Najeriya, wanda ya kwantar rayuka masu yawan gaske. To a yanzu dai muna a yankin kudu maso yamma, inda gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya amince naɗin Prince Adeshuyi Haswell a matsayin sabon Owa Obokun Ademola na Ijeslan. Gwamnan ya kuma amince da naɗin Prince Johnson Adekanmi Adekoye a matsayin Asomina Ora Ebomina. Sanarwar da kwamishinan labarai na jihar Kolapo Alimi ya fitar ta ce an amince naɗin ne a zaman taron majalisar zartarwar jihar wanda Adeleke jagoranta a ranar Juma'a. Hanan gaba kaɗan za a jadda Arsenal ta samu nasara wasan da ta fafata a jiya. Sai dai kafin nan, hukumar sufurin jiragen sama ta ƙasa NCAA ta bayyana matuƙar damuwarta kan yawaitar jinkiri da kuma soke tashin jiragen sama da ake samun 'yan kwanakin da suka gabata. Mukaddashin shugaban hukumar Kaftin Chris Najomo shi ne ya bayyana haka, yana mai cewa daga cikin jirage 5,291 da suka yi aiki a watan Satumbar bana, an samu jinkirin tashin 2,434, yayin da aka soke tashin guda 79. Kazalika hakan abin yake a cikin watan Oktoba, inda aka samu jinkirin tashin jirage 2,771, sannan aka soke tashin guda 111 daga cikin jirage 5,513 da suka yi aiki a wannan lokaci. Mr. Najomo, wanda ya bayyana haka wani taron masu ruwa tsaki da aka shirya ranar Juma'a, ya ce ya da matuƙa da yawan kiraye-kirayen waya da yake samu daga fadar shugaban ƙasa da majalisar dokokin Najeriya da kuma ma'aikatar kan wannan al'amari. Sai dai ya ce kasancewar ya san abubuwan da suke haddasa matsalar tun kafin bashi matsayin da yake kai a yanzu, a saboda haka ba zai zauna yana kallon ana yin abubuwan da ba su kamata ba. Gwamnatin tarayya ta bayyana damuwarta kan tashe-tashen hankulan da suka biyo bayan zaɓuka da aka yi a ƙasar Mozambique.
Tashe-tashen hankula a babban birnin Maputo da wasu manyan biranen ƙasar kamar Beira da Nampula sun yi sanadiyar mutuwar mutane sama 121 tare da jikatar sama 380. Zanga-zanga dai ta ɓarke ne bayan da majalisar tsarin mulkin ƙasar ta tabbatar da Daniel Chapo na jam'iyyar Frelimo na Mozambique a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, inda ya samu kaso 65 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sai dai shugabannin jam'iyyar adawa sun ƙi amincewa da sakamakon zaɓen. A wata sanarwa da magana da mata harkokin wajen Najeriya Emmanuel Timi Ebimpa ya fitar, ya buƙaci jam'iyyar siyasa da suke da ƙorafi da su bi hanyoyin da suka dace na shari'o'i domin neman haƙƙinsu. Ƙarfe 6:10 a garin 'Yan Awaki da ƙaramar hukumar Tsanyawa, haka yake a 'Yan Awaki da ke unguwa uku a nan birnin Kano. 5 kenan da mintuna 10 agogon GMT da Ghana.
Shahararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Madalla, barka dawa daga sashin talla. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za mu tsallaka ƙetare. Mai magana da yan fadar gwamnatin Amurka White House John Kirby ya ce Amurka ta gano waɗansu alamomi da ke nuna cewar mai yiwuwa ƙasar Rasha ce yake da alhakin faɗowa jirgin saman Azerbaijan da ya haɗa ranar 25 ga Disambar da muke cikin da ya kashe mutane 38. Duk da cewar Mr. Kirby bai yi wani cikakken ƙarin bayani ba, amma ya faɗa manema labarai cewa Amurka ta baya taimako ga binciken hatsarin jirgin da ake gabatarwa. Ana tsammanin jirgin ya kama da wuta bayan da ya ci karo da wasu na'urorin tsaron saman ƙasar Rasha a lokacin da yake ƙoƙarin sauka a Chechnya, kafin a karkatar da akalarsa zuwa Kazakhstan, inda nan ne ya rikito. Sai dai fadar gwamnatin ƙasar Rasha ta Kremlin ta ki cewa uffan, ko da yake shugaban hukumar kula da zirga-zirgar jiragen saman ƙasar Rasha ya ce halin da yankin Chechnya ke ciki na da matuƙar sarƙaƙiya saboda hare-haren da jiragen saman Ukraine suke kai ma wannan yanki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Najeriya ta sabunta yarjejeniyar musayar kuɗi tsakaninta da ƙasar Sin, matakin da ke nuna ƙara inganta haɗin gwiwar hada-hadar kuɗi da tattalin arzikin ƙasashen biyu. Babban bankin Najeriya CBN da bankin ƙasar Sin sun sanar da sabunta tsarin a ranar Juma'a, inda yarjejeniyar ta kai naira triliyan 3 da biliyan 28, kwatankwacin yuwan biliyan 15 ko kuma dala biliyan 2.9. Yarjejeniyar musanyar kuɗin, wadda za ta yi aiki na tsawon shekaru 3, tana da zaɓin sabunta ta bayan ƙarewar lokacin, amma ya danganta da irin ci gaban da aka samu.
Za ku saurari labarin wasanni.
Wasu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich kenan Town da ci ɗaya tak mai ban haushi a filin wasa na Emirates kenan, inda ɗan wasa Kai Havertz ya zira ƙwallon a minti na 23 da fara wasa. Nasarar da ƙungiyar ta samu ta ƙara wa Arsenal matsayi na biyu a teburin gasar Premier, inda suke da mataki maki 36 kenan a wasanni 18. Duk da rashin ɗan wasa Bukayo Saka saboda jinyar raunin da yake yi, ƙungiyar ta Arsenal ta na bajintar mamaye wasan da suka buga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich Town ta fuskanci babban ƙalubale a wasan yaya take ci gaba da kasancewa a rukunin ajin gajiyayyu na ƙungiyar ƙwallon ƙafa da maki 12.
Labaran abubuwan da suka faru.
A rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 28 ga watan Disambar 2018, tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari ya rasu a Abuja, yana ɗan shekara 93 a duniya. Shi kaɗai ne shugaban ƙasa a jamhuriya ta biyu a Najeriya wadda ta yi mulki daga 1979 zuwa 1983. An hamɓarar da gwamnatinsa a juyin mulkin da sojoji suka yi ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammadu Buhari a wannan lokaci. Ranka ta labaran barka da asuba sun kammala, sai kafin mai sallama ga bitar kanun da aka saurara. Mace ta farko a yankin Arewa ta zama farfesa a ɓangaren injiniyancin haɗa na'urori da injina a Jami'ar Bayero. Wani babban liman masallacin Juma'a a Lagos ya buƙaci shugaban ƙasa Tinubu da ya riƙa kamanta adalci akan 'yan Najeriya. Najeriya ta sabunta yarjejeniyar musanyar kuɗi da ke tsakaninta da ƙasar Sin. Da ƙetare, Amurka ta ce akwai yiwuwar Rasha ce ta ɓaro da jirgin Azerbaijan da ya haɗari a Kazakhstan. Komai tsawon shekara wuni mai farkonta. Komai tsawon shekara wani mai farkonta, kar maganar kenan a wannan rana. A madadin ko Lawale Omoni da ta ce labaran, Kamaldin Muhammad ne ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa ke fatan a tsaftar muhalli cikin ƙoshin lafiya.